Maza, mazajen aure, wannan gudumawa gare ku. Da ke matan aure da kai mai gida, in har aka samu nutsuwa, aka fahimci abin da muke ɗauke da shi wanda zai ƙare ku, za ku yi amfani da shi kuma za a ji daɗi. Albarkar sayyidul wara. Eh, akwai abubuwan da yake shigowa cikin aure wanda yake wargaza aure, yake ɓata aure. Maza wasu ba sa kiyaye wannan matsala, mata wasu ba sa kiyaye wannan matsala. Aure yana da rai. Menene yake kashe aure? Menene yake gyara aure? Ƙarfin yadda da gaskiya da amana tsakaninka da abokiyar zamanka. Ƙarfin yadda da amana tsakaninki da abokin zamanki, ma'ana mijinki, shi ne shugaba, shi ne sarki. Kar ka ci amananta, kar ta ci amananka. A yi tafiya ta Allah, ma'ana rayuwa ta Allah. Gidan ba kai kake riƙe ba, Allah ke riƙe ma. Alaƙanka da ita, ku yi zaman lafiya, ku hayayyafa ‘ya'ya masu albarka, ku yi rayuwa mai kyau mai albarka domin ‘ya'yanku su zo su kwaikwayi irin rayuwar da kuka yi, su ma ya amfane su. Ta yaya ake? Ana guje ma duk wani sharri da wata masifa da za ta shigo tsakaninka da ita ko tsakaninki da shi wanda zai ɓata alaƙan aurenku. Don girman Allah muna kira da al'umma a kiyaye wannan matsala, ake kiyayewa, ake kiyayewa. Wani gudunmawa da na zo da shi kaɗan sai zafi. Na samu kira aƙalla kira 50 akan wannan sirrin da na ba mu wa'yansu. Mutum ɗaya na ba mu wannan sirrin. Wallahi azimu ya ba mu mutane sama da mutum 100 sun aikata sirrin, wa'yansu kuma ba su kai ga sun aikata ba. Wani baya aikatawan sai ya ji wani ya ce masa ya yi, a'a sirrin da wani ai ya faɗa mana ya ce wani malami ne ba sa. Daga nan kowanne aka ba shi lamba na yake mun godiya da fatan alkhairi. To irin wannan shi yake kwaɗaitar zuciyarmu da fito da sirruka da za su amfane ku. Menene wannan sirrin? Daga kan mace matan aure zuwa miji, ma'ana mai gida. Abin da yake faruwa wani lokaci sharrin zuciya da kuma sharrin shaiɗan da kuma yaudaran kai. Wannan yaudaran kai ne ba komai ba. In dai aka yi aure matsala ta zo ƙarshe. In dai za a guje ma wannan matsala, to fa in dai ka yi aure, in dai sha'awa ne ko kwaɗayi ko kuma sha'awan wata mace waje zai ɗauke ma. Ke ma haka, in dai mai tsoron Allah ne. In mace mai tsoron Allah ne, babu wanda za su sha'awarsa ko ta kula shi ko ta saurare shi a waje. Sha'awanta ya ƙare a kan mijinta. Kai ma in har mai tsoron Allah ne, in aka ce ka yi aure wannan a shirmen duk ya ƙare. Me ya kamata a yi? Me ya dace? Sirri kamar haka. Duk namijin da ya tabbatar matansa tana alaƙa da wani ko kuma yana zargin ta zargin da bai gane ba, abin da zan baka sirri a bayyane lokaci guda ka aikata yanzu zuwa an jima ka neme ni ka faɗa min irin abin da ka gani. In dai har hakan na tabbatuwa, to albarkar manzon Allah, in kere na yawo, zabo na yawo, wataran za a haɗu. Albarkar sayyidul wujudi. Me ake yi? Akan samu kara gaba guda, za ka same shi, ka yi alula, ka yi nafila, ka roƙi Allah wannan aikin da za ka aiwatar ya sanya ma ijaba, in kai aikin ka samu nasara. Ka kammala, ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100, sai ka ɗau wannan kara gaba ɗin ka karanta masa ɗakataru ma'akashu ƙafa 70, ka karanta masa tabbat yada ƙafa 5, adadin ayoyinsa ƙafa 5, sai ka roƙi Allah akan buƙatan da kai. Daman shi yanda ake sirrin kai tsaye ne kawai niyya mai kyau, amma za ka yi niyya akan gyara alaƙanka da kiyaye matanka daga ma'ana mutanen banza. In dai kana gudun wa'in suna jan hankalinta ko ita tana biyan wa'insu suna abin da bai dace ba, ko a waje ko a cikin gida, wannan sirrin in dai an haɗa zai yi. Wannan gaban kara da ka mai wannan tofi na katar makashu 70 da kuma tabbata da kafa 7, za ka je ka samu kafan gado ko gado ko irin na ciki ko na waje. In dai ka samu wani malkoto, ka ɗaura wannan gaban karan a jikin gadon. Albarka mazala, in dai kun kwanta da ita kun tashi, daga lokacin sirrin zai fara aiki. Duk wanda ya kusance ta, in har ba kai ba ne, billahi azimu in suka haɗu ba za su rabu ba, za su manne har he asirin su ya tonu, ma'ana jama'a sun tara kansu kafin za su rabu. Albarkar manzan Allah, in za su rabu ma sai ka zo. In ka zo, abin da ka karanta ka tofa makaran shi za ka karanta ka tofa musu kafin su rabu. Albarkar sayyidul wujudi. Wannan na mata kenan. Su kuma maza, mata mazan su da suke yawo suke biyan mata ko mata suke jan hankalinsu, abin da za a yi, mace ta samu dodon koɗi. Yanda in har dodon koɗi ya fito yana tafiya ya ji motsi yake zuke jikinsa ya koma ciki.
Yar uwa, in dai mijinki ya zo kusantan wata macen da ba ke ba ko kuma ba muharramansa ba, billahi azimu, in ya duk sha'awansa, duk kwaɗaitansa da maitansa, daga zaran ya kwaɗaici yin wannan abin, in har wani motsi ko ita za ta motsa ko shi ya motsa kafin su fara aikata abin, ko da sun fara aikatawa, albarkar manzan Allah gabansa zai zuƙe koma ciki, ba zai taɓa zazzagowa ya dawo ba har sai ya cire maransa da kwaɗayin san ya yi wannan abin. Albarkan sayyidul wujudi. Ya ake yi? Akan samo dodon koɗi guda, sai a ana samo dodon koɗi guda, a samo allurai guda bakwai. In aka zo za a yi alola, a yi nafila, a gaya ma Allah buƙata, a yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100 da niyyan wannan aikin. Sai a ɗau wannan dodon koɗi a zazzago ta, sai a bari a ajiye ta tana tafiya tukunna, sai a ɗau guda, sai a karanta masa tabbati ya da kafa bakwai a jikin tsinin alluran. Sannan a karanta masa baɗafa kuba'u, baɗafa kuba'u kafa 11, a tofa tsinin alluran da niyyan in har mai gidanki ya je yin fasikanci ko kuma zina ko kuma ya biye ma wata macen da ba muharramansa ba, Allah ya zuƙa gabansa. Sai ki soka a jikin wannan dodon koɗin, sai kowane guda ɗaya wannan tsinin alluran zaki tofa masa wannan ayan da na faɗa na baɗafa kuba'u, sannan a soka a jikin wannan dodon koɗin. Albarkan sayyidul wara, in har aka soka guda bakwai ɗin nan, za ki tona ƙofar ɗakin ki. Bayan kin kammala, za ki tona ƙofar ɗaki ta waje, ki binne wannan abu. Duk lokacin da ya ɗaga ƙafa ya shigo gida ya tsallaka, ko kuma zai fita daga gida ya tsallaka, to magana ya ƙare, sirrin zai fara aiki. Albarkar sayyidul wara. In cikin gida da tiles ko interlock ko kuma simintin da ba za a iya tona ba, a ƙofar gida sai a yi daidai inda aka san zai iya tsallaka. Albarkar sayyidul wujud, wannan sirrin sahihu kuma mujarrabun. Na ji daɗin sa, na gode ma Allah da wannan sirrin da yawa da dama. Na samu alkhairai, na yi farin ciki sosai. Duk abin da na tabbatar na aikata na ji daɗi ko na wani ya ji daɗi, to zan yi samu ƙarfin gwiwa wajen bayyana ma ɗan uwa masu manzon Allah sirri. A yi sharing don matsayin sayyidul wara, a sanar da waɗansu, ko da ba wani bai da waya, in ka zo inda yake kasan zai amfana, ka kunna masa ya ji domin ya amfana. A yaɗa mana shi saboda sayyidul wujudi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ɗaura kowa akan daidai, sannan kuma Allah ya saita al'amuranmu da zukatanmu akan bijire ma sharri da kuma sharrin zuciya da kuma sharrin shaitan. Albarkar sayyidul wujudi.